Hi everyone, as I promise you, ɗazu na alkawarin cewa insha Allah bayan na gama introduction, kamar yadda kuke gani, wannan shine platform namu wanda za mu trading da shi kenan ba tare da mun yi amfani da indicators ba ko kuma wani abu makamancin haka. Yadda kuke ganin plain chart ɗin nan haka, to da wannan chart ɗin haka za mu yi trading. Kuma insha Allah zan nuna muku method step by step yadda insha Allah in ka yi amfani da shi za ka zama profitable a trading naka na kowane pocket option, na kowane binary option. Like wannan, kamar yadda kuka gani, wannan shine wanda muke kira da Pocket Option, wannan kuma shine binary of Quotex broker kamar da kuke gani. To duka strategy yana amfani da wannan Quotex broker da kuma shi Pocket Option da kuke gani. Insha Allah zan ajiye muku link ɗin yin registration a cikin group ɗin nan. Wanda duk zai yi register ya je shi ya clicking wannan link ɗin ya yi register, sabida to avoid kar ka je ka yi register da wani wrong broker wanda suke cloning. Akwai website da za ka suna kamanceceniya the same, sannan kuma ba su ba ne. Za ka yi register, ka je ka yi depositing, ka je ka end up losing kuɗinka. Amma insha Allah, kamar da kuke gani, wannan shine group ina Telegram. Ga nan link ɗin, insha Allah zan ƙara sa su a ƙasa su kasance su ne a farko. Kamar yadda kuke gani, sa su a ƙasan wannan maganar da na yi, posting da na yi a group ɗin kenan. Insha Allah zan sa su a ƙasan, za ku ga link ɗin da na Quotex broker, wannan broker kenan, da kuma na shi Pocket Option wancan nan da na wuce ɗazu. Za ku danna ku yi rijista. Wannan kuma insha Allah in kun yi rijista da wannan link ɗin, za su ba ku 50% bonus na deposit in kun tashi depositing. In kun tashi depositing, insha Allah za ku samu 50% bonus. Kamar yadda duka a cikin channel ɗin yadda kuke gani a can bidiyon sama, na yi step by step yadda za ka buɗe account da Quotex da komai, har da depositing da komai da komai. Na ɗaura bidiyoyin duka, ga su nan kamar yadda kuke gani. Duka za ku iya bin su ƙarasa kallo in ku sabi ne, a misali ba ku san yadda za ku yi ba duka insha Allah. Wannan kuma trading bible ɗin da na samu muku, insha Allah zai taimaka muku sosai wajen fahimtar candlestick da kuma shi wannan na trading, pattern na trading insha Allah. Wannan book ɗin da na sa muku kenan a cikin group. To yanzu dai abun da za mu bayani da taƙaice shine wannan broker guda biyun, da Quotex da watan shi Pocket Option, kamar yadda kuke gani, wannan duka strategy da yana aiki akan kowanne ɗaya daga cikinsu. Abun da ya sa za ku gani, like for example, in kuka je ku YouTube kuka yi searching kamar haka, kamar binary option.
I saw you dancing in a crowded room.
Kamar yadda kuke gani, duk wanda kuka duba yanzu a nan gurin, kuka yi searching na binary option, za ku gani duka suna amfani da indicators ne. Ba kuma shi indicators, kamar yadda na muku bayani a baya, za ku gani dukkan su wannan suna amfani da indicators ne. Duka indicators suke amfani da shi. Kun gani, duka suna amfani da indicators. To amma a taƙaice dai, insha Allah wannan course za mu yi bara mu yi amfani ba ruwanmu da wani indicators. Za mu yi trading ne kai tsaye tare da ilimin da muke da shi na Pocket Option kenan, kamar yadda kuke gani insha Allah. To yanzu a taƙaice dai bari mu koma cikin wannan broker namu. Kamar yadda kuke gani, shine Pocket Option, kamar yadda mun muku bayani ɗazu. Sai wannan broker namu ita kuma Quotex kenan. To duka na da na faɗa muku a baya, zai kasance duka strategy za su yi aiki both a wannan website ɗin da kuma wannan trading broker ɗin, dukansu biyu. To a taƙaice dai, kamar yadda na muku bayani ɗazu, wannan shine course outline namu. Abin da za mu koya, zan koyar da ku insha Allah three foundational concepts na shi strategy kenan, wanda za mu yi amfani da shi, da continuity da discontinuity, dan sannan kuma da power of the second candle. To kamar yadda kuke gani, bayan mun yi bayani akan wannan step by step, insha Allahu na gaba abin da za mu yi, za mu yi bayani akan yadda za ka yi solving na time expiry time naka, sannan kuma mechanics na strategy, rules ɗin shi, da kuma money management da wannan dukkan su insha Allah zan bi step by step ɗin yadda kowa zai fahimta. Wanda bai fahimta ba kuma, already na riga da na bada Telegram username nawa kamar yadda nuna ɗazu. Insha Allah duk wanda yake da wani matsala zai iya contacting ɗina. Gashi nan Telegram username, kana zuwa channel ɗina nan, kana danna kan link nan, insha Allah za ka zai kai ka tare da zuwa wannan na, ko kuma ga number nan, za ka iya chatting na ta WhatsApp da kuma sauransu da in kana da wani matsala haka, ko kuma za ka iya bayan ka enrolling course, wato ka sai course kenan, a kasan shi za ka yi iya mun comment, insha Allah zan duba, zan ma respond Duk wani matsalan da kake da shi, zan yi ƙoƙari in ga da taimakon Allah an samu an gyara shi. To, wannan shine da part na biyu mu a taƙaice. Za mu tsaya daga nan insha Allah. A part da za mu shiga na gaba, za mu fara bayani akan wannan three fundamental concept ɗin, wato na shi section 1 kenan insha Allah. To, yanzu bari mu tsaye da bidiyon. Insha Allah mu haɗu a part na gaba. Na gode.